أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Babu ko shakka, kada ku manta, gini kansa ya samu karantarwa daga Annabi Muhammad. Amma da dama mutane ba su yin bincike akan matsala da ta shafi gini, kuma wallahi ana samun kurakurai da dama. Akan waɗannan abubuwa nake so in mana matashiya, abubuwan suna da daman gaske. Abu na farko, kada mu yi sakaci da waɗannan addu'o'i na Annabi Muhammad. Duk mutumin da zai yi gini, to ya tabbata gida ya samu wani nau'i na zikiri daga bakin manzon Allah. Yanda ka san akwai zikiri da ake yi in za a shiga masallaci da wanda ake yi in za a fito daga masallaci, haka dan gida yake da nashi nau'ukan zikiri. Kada ka yi watsi da zikirori da suka tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Kamar misali wannan addu'a da manzon Allah yake yi, Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqam. Kada ka yi watsi da waɗannan addu'o'i na Annabi Muhammad. Kada ka yi watsi da waɗannan nafilfilu da manzon Allah ya karantar da mu, ka koma kana riƙon da abubuwan da ba su tabbata daga manzon Allah ba. Ka sani cewa ba ka samun tsaro a gidanka sai ka yi koyi da manzon Allah. Wanda zai tara mutane su sauke masa Ƙur'ani. Ya gina sabon gida, yana son ya samu tsaro a wannan gida. Sai ya tara mutane su karanta Ƙur'ani a gidan nan kafin ya shiga. Sai a masa tambaya, a ina ka ga ana haka? Ka duba fatawar Lajnati Da'ima, mujallar na 2, shafi na 482, da mujallar na 15, shafi na 100. Haramun ne musulmi ya tara mutane su karanta Ƙur'ani don wata buƙata tashi. Ba shi da asali daga Annabi Muhammad. Duk wanda ya yi, ka tambaye shi ina hujja. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kamata yayi a ce duk abin da kake aikatawa kana da hujja a kansa. Kada ku manta, ba ka samun lada akan wani aiki sai fa aikin da Allah ne ya ce ka yi shi ko manzon Allah ya ce a yi shi. Abin da ka ƙirƙiro ma kanka ba ka samun lada a ranar tashin kiyama. Don haka Bakar bin Abdullahi a cikin littafinsa Tasihu Du'a, shafi na 295, yake cewa ihdaru iddati ashkhasin, mutum ya tara wasu mutane, kullu wahidin ya qara'u suratan muayyana, kowane mutum ya karanta wata sura da aka ware masa, thumma yud'a liman ahdarahum, bayan an gama karanta Qur'anin sai a yi addu'a ga wanda ya tara mutanen, bisa'atin rizqi, Allah ya bashi wadata, awul jahi, ko ya samu matsayi, awul waladi, ko dawa, haka za kullun ya'malu ala shakilatihi. Yace muta'abbidun bima la dalila alayhi, ibada ce wacce babu hujja a kanta. Me ya kamata ka yi in kana son ka samu tsaro a wannan gida da ka gina? Ka koma ka yi ƙoƙari ka samo addu'o'in Annabi Muhammad, abinda manzon Allah ya karantar a yi ɗin nan, ka yi riko da shi. Yanda Allah ya yi tsaron gidan Annabi Muhammad, haka nan Allah zai tsare gidan wanda ya yi koyi da Annabi Muhammad, domin Allah ne ya ce ku yi koyi da manzona. Kada ka manta, duk mutumin da ya yi riko da sunnar Manzon Allah, ya yi imani da Allah, ya yi tawakkali ga Allah, shaiɗan bai cin nasara a kansa. Innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Innama sultanuhu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaiɗan ba shi da iko akan mutanen da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda suka dogara ga Allah. Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi riko da sunnar Annabi Muhammad, kuma suka dogara da Allah Maɗaukaki, wannan sunnar ta manzon Allah ta isar musu, wallahi shaiɗan bai cin nasara a kansu.
Da za a tara bokan duniya akan su yi maka tsafi, matuƙar kayi riko da zikirin manzon Allah, wallahi ba su cin nasara. Inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu. A inda duk ji an ce tsafi ya ci, to ya ci matsafi ne. Waɗanda suka jibinci shaiɗan shine shaiɗan ke cin nasara a kansu, wallazina hum bihi mushrikuna, waɗanda suke tarayya da shi. Mu yi ƙoƙari mu yi riko da sunnar Manzon Allah, mu yi watsi da duk abin da ba shi da asali a sunnar Annabi Muhammad. Sai mu tsira da aƙidar mu kuma mu ci rabo a duniyar nan har kuma mu samu lada a kiyama. Na biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu ko shakka ya yi mana shari'a yadda za mu yi rayuwarmu, hatta yadda za mu yi gini. Malamai suke cewa in ka duba sunnar Annabi Muhammad za ka samu Annabi ya bayyana mana yadda ya kamata ma mu gina gidaje. Alal misali, akwai hadisin da yake Silsilatu Sahiha, hadisi na 282, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 887, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Manzon Allah ya ce arba'un minas sa'ada, wanda duk ya samu abubuwa guda huɗu to ya samu kam jin daɗin duniya, in ji manzon Allah. Ishara ce mai hankali ke ganewa. Annabi bai ce ku yi ba, sai ya ce wanda ya samu abu hudun nan, to wannan mutum fa ya samu iyakan jin daɗin duniya. Me ake nufi? Yi ƙoƙari ka same su ko? Manzon Allah ya ce almar'atu saliha, wanda ya samu matar ƙwarai, to ya samu jin daɗin duniya. Sai manzon Allah ya ce wal maskanul wasi'u, wanda ya samu gida mai faɗi, ya samu jin daɗin duniya. Wal jara salihu, wanda ya samu makwabci na ƙwarai, wal jaru salihu, mutumin da ya dace ya samu makwabci na ƙwarai, shi ma ya samu jin daɗin duniya. Sai manzon Allah ya ce wal markabul hani, da wanda ya samu abin hawa mai sauƙin sha'ani. Wanda ya haɗa abubuwan nan guda huɗu, to shi kam jin daɗin duniya sun haɗu a gunsa. Sai Annabi ya faɗi kishiyoyinsu, ya ce wa arba'un min shaqa, kuma kishiyoyinsu guda huɗu su ne wahalar duniya. Wanda duk ya samu hudun nan to iyakan wahala tana kansa. Annabi ya ce aljaru su, ka samu mugun makwabci, wal mar'atu su, ka samu mummunar mata, wal markabu su, ka samu mummunan abin hawa akwala, wal maskanu dayyiqu, sannan gidanka ya zama matsatse, in ji Annabi Muhammad. Yace to idan abu hudun nan suka haɗu a gunka, iyakar wahala ta ƙare a kanka. Kaga manzon Allah bai ce ku ɗauka ko ku bari ba, ishara ce mai hankali ke ganewa. Ashe in kana son rayuwarka ta yi kyau, farko kafin ka yi aure dubi matar ƙwarai. Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Ka tabbata ka zaɓi makwabci na kirki kafin ma ka yi gida, in ji manzon Allah. Idan ka samu matar ƙwarai, makwabcin ƙwarai, Annabi ya ce to gidan da zaka gina kuma ya zama almaskanul wasi'u, gida mai faɗi. Kada ka yi gida matsatse, ta sai a ringa ajiyar tukunya a ɗakinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal markabul hani, ka samu abin hawa mai sauƙin sha'ani. Wanda duk ya haɗa waɗannan abubuwa to ya samu daɗin duniya, wanda ko ya ƙi haɗa su to ya samu wahala ta duniya. Akwai riwaya ta Sa'ad bin Abi Waqqas, tana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1047. A wannan riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun min sa'ada, abubuwa guda uku sun shafi jin daɗin duniya, wa salasatun min shaqa'i, abubuwa guda uku sun shafi wahala ta duniya. Annabi ya ce famina sa'adati, yana daga cikin alama ta samun jin daɗin duniya, almar'atu, ka samu mata, ita wannan mata taraha tu'jibuka, in ka ɗaga ido ka kalle ta sai ta baka sha'awa. Duk sa'ilin da ka ɗaga ido ka kalli wannan mata sai ka ji daɗi, to ka yi sa'a, in ji manzon Allah. Wa taghibu anha fata'amanuha ala nafsiha wa malika. In baka gida ta yi riƙon amanar ita kanta da kuma dukiyanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa daru takunu wati'a.
Wa dabbatu takunu wati'a, ka samu dabba wacce ke mai saukin hali, sannan sari'atul mashi, wato wadda take saurin tafiya. Abin hawanka ya zamanto mai kyau, ba mai yawan tangarɗa ba. Fatul hiquka bi ashabika, ko tafiya ake yi, wannan abin hawan zai isar da kai ga abokan tafiyarka. Sai manzon Allah ya ce wa daru takunu wasi'a, gidanka ko ya zama mai faɗi, kasiratul marafiki, yana da yawan abubuwan bukatu. Matukar gidanka yana da faɗi, to ka haɗa abun wato abubuwa uku ɗin nan na jin daɗin duniya. Sai manzon Allah ya ce wa mina shaqai, alama ko ta wahalar duniya ita ce almar'atu taraha tasu'uka, matarka in ka ɗaga ido ka kalle ta sai ranka ya ɓaci. Wa tahmilu lisanaha alayka, sannan ta ɗauki harshen ta ba ta rage maka komi, bayan baka ganin kyanta, sannan kuma maganar ta ma babu daɗi. Ku duba yadda manzon Allah yake shiryar da al'ummarsa. Manzon Allah ya ce wa in gibta anha, ita ko wannan mata in baka gida ne, lamta amanha ala nafsiha wa malika, ba ta riƙon amanar ita kanta bare kuma dukiyarka. To inda duk wannan ya haɗu gare ka, babu ko shakka ka samu wahala ta duniya. Allah shi kare. Manzon Allah ya ce wa dabatu takunu qatufan, abin hawanka ya zama mai yawan tangarɗa. Fa in darabtaha at'abatka, in doki ne kada ke shi sai ya wahal da kai. Wa in taraktaha lam tulhiqka bi ashabika, in kuwa ka bar dabban ba ta isar da kai ga abokan tafiyarka, wato kamar doki ko kuma jaki. Idan ya zamanto abin hawanka yana da tangarɗa, yana da matsala, manzon Allah ya ce to babu ko shakka ka samu wahala ta duniya. Ka dubi rayuwar mai akwala, ku yi haƙuri, iyakar wahala ta ƙare a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara da abubuwan da za mu yi mu samu daɗin duniya. Don haka ko gini za ka yi, ginin nan a sunnar Annabi Muhammad, a shiryarwarsa, ɗaki in za ka yi, ka yi shi wadatacce da faɗi, wanda al'imamul Minawi a cikin sharhan wannan hadisi a Faidul Kadir a mujallar na 3 shafi na 390 take cewa wannan ba sharaɗi ba ne, illa dai shiryarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya danganci halin mutane bin nisbati li hali as-sakin wa iyalihi. Wannan ya danganci halin mutumin da ya gina gidan da kuma iyalinsa. Za ka samu wani mutumin ƙaramin gida yana wadatarsa, wani kuma sai babban gida, wani matsatsen ɗaki yana isansa, wani kuma dole a samu ɗakin yana da faɗi. Amma manzon Allah yana mana ishara, matuƙar kana son ka samu kwanciyar hankali na duniya, to ɗaki in za ka gina shi, ɗakin ma ya zan yana da faɗi. Allah shi samu gani. Matashiya ta uku, mutane da dama sun mai da gini abin gasa da alfahari da wato ƙasaita a wannan zamani. Da dama mutane ba su yin gini saboda larura. Mutane suna gini ne na alfahari da kuma ƙasaita. Wannan ya saba siffar bayan Allah da Allah Maɗaukaki ya siffanta a cikin Suratul Furqan. Allah Maɗaukaki yana siffanta bayansa ibadur Rahman, bayansa keɓaɓɓu, bayan Allah mai rahama suna da siffofi. Daga cikin siffofinsu Allah ya ce walladina yaquluna rabbana sirif anna azaba jahannam.
الذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Allah Maɗaukaki ya ce bayansa na ƙwarai suna wato cikin waɗanda suke irin wannan addu'a, rabbana sirif anna azaba jahannama, ya ubangijin muka kawar mana da azaba ta wutar jahannama. Inna azabaha kana garama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Yace walladhina idza anfaqu lam yusrifu.
الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Baya ga cewa bayan Allah na ƙwarai suna ƙoƙarin addu'a Allah ya musu kariya game da azabar wutan jahannama, Sai Allah ya siffanta aikinsu ya ce walladina iza anfaqu, su ne mutanen da in sun batar da kuɗi, al-infaq, in sun batar da dukiyansu, lam yusrifu, ba su yin barna, wa lam yakturu, kuma ba sa mako, wa kana baina zalika qawama. Bayan Allah na ƙwarai tsaka-tsaki suke. Ko da gini mutum zai yi, idan yana ƙoƙari ya zama mutumin kirki, to ya guji gini na kasaita. Ya saba ma siffan bayan Allah na ƙwarai. Babu ko shakka hadisai da dama sun tabbata daga Annabi Muhammad waɗanda suke nuna mana cewa gini ɗinnan da muke ganinsa yana da haɗari a rayuwar musulmi. Da zarar mutum ya mai da gini gabansa, to ƙarshenta ya koma bautan wannan gini, ya koma hidima ga wannan gini, wanda hadisi ya tabbata da Khabbab bin al-Aratti, yana cikin Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2483, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 8007, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2831. Manzon Allah ya ce mana yu'jaru rajulu fi nafaqatihi kulliha illa turabi. Dan adam duk abin da yayi a duniyan nan ana bashi lada banda gini, in ji manzon Allah. Wannan kaɗai ya isa ka gane gini yana da haɗari. Yu'jaru rajulu fi nafaqatihi kulliha illa turabi, aw qala illa albina. A wata riwaya manzon Allah ya ce illa turabi, sai dai ƙasa, in dai ƙasa aka ɗiba aka ɗora a kan ƙasa, muddin ba masallaci ba ne, to babu shakka wannan mutumin ba shi samun lada. Hadisin nan ya inganta daga manzon Allah. Ka duba Tuhfatul Ahwazi, sharhin hadisin, a mujallar na 6 shafi na 355, malamin ya ce wa hadha fi bina'in lam yuqsad fihi qurba, ginin da duk kai baka yi nufin ka samu kusantar Allah da shi ba, au kana fawqal haja, ko kuwa ginin gida. Na'am, gida larura, kowa yana buƙatan yayi mahalli, to amma akwai gini na larura, akwai kuma gini na alfahari. Da zaran ginin ka ya ɗara gini na larura, to wannan gini baka samun lada a kansa. Wannan ita ce fassarar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam al-Munawi shi ma da yake sharhan hadisin a cikin Faidul Qadir, mujallal na 5 shafi na 18, yace innal imarata mutanawwi'a. Wani malami yana cewa gini da kuke gani yana samun hukunci daban-daban. Gini yana samun hukunci daban-daban kuma hukuncinsa yakan caccanza. Yace ila wajibin, gini yakan zama wajibi, hukuncinsa yakan zama wajibi ga kowa ya samu mahalli inda zai rufe asirinsa. Ashe ka yi ƙoƙarin ka sami gida a nan wajibi ne a kanka, don ka yi mata, kana da ‘ya'ya, ba ka da gida, kaga mutum yana cikin larura. Don haka ashe gini yana zama wajibi saboda mutum ya rufe asirinsa. Sannan wani dubin gini kuma yakan zama mustahabi. Yaya gini yake zama mustahabi? Shine inda bai zama maka tilas ba. Babu mamaki kuna da gidan gado, da babu wanda ya ce ka tashi, amma duk da haka sai ka ga wannan gida na gayya ne, ina laifi ni in yi nawa daban ko? To wannan babu laifi don kayi naka. Wa mubahin, sannan akwai ginin da ke zama halal mutum ya yi shi. Babu mamaki kana da buƙatar ka gina shaguna saboda 'yan kasuwa su kama haya, kana samun kuɗi, kana rufe asirinka. Wannan mubahun ne, ba a ce wajibi ba, kuma bai zamanto maka tilas ba ko? Wa makaruhin, gini yana zama makaruhi. Ta ina gini ke zama makaruhi? Shine bayan ka gama ginin ta wajen kwaskwarima nan ake samu makaruhi. Babu ko laifi don kayi fentin gida, amma fentin ai iri-iri ne ko? Sai ka aika a kawo ma fenti daga Amurka, wani fenti ne da ake sayansa 200,000 ko miliyan 1. Kaga nan kuma ka wuce matsayin larura. Gini kan zama haramun, in ji wannan malamin. Ta ina gini yake zama haramun? Shine inda mutum ya wuce kima, an wuce haddi na larura, an koma kuma haddi na alfahari. Shi yasa da dama wasu malamai suka saka gini daga cikin manyan zunubai, sababin manyan zunubai, kaman in ka duba Azzawajir na Ibn Hajar Al-Haytami, ya saka babi guda daga cikin kaba'ir albina'u fawqa al-hajati lil khuyala, mutumin da zai gina gida Gidan nan da ya gina saboda alfahari, to babu ko shakka wannan ginin nashi yana cikin manyan zunubai, wato kaba'ir, Allah shi kare mu. Don haka yana daga alamomin tashin kiyama. Abu ne wanda bai auku a zamanin Annabi Muhammad ba. A zamanin manzon Allah mutane suna gini ne saboda larura. Manzon Allah ya ba da labari, hadisin yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallar na farko, shafin 32, inda manzon Allah ke cewa la taquma sa'atu hatta yatatawala an-nasu fil bunyan. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutane suna gasa ta wajen gine-gine. Ashe gasa ta wajen gini, gini na alfahari, gini na nuna kasaita, alama ce ta tashin kiyama. Ka duba bayanin Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 88. Ya ce wa ma'anar tatawul fil bunyan, abin da annabi yake nufi da cewa yana daga alamar tashin kiyama mutane za su koma gasa ta wajen gini, abin da ake nufi da at-tatawul, tsawwalawa, inna kullum mimman kana yabni baitan, zaka samu mutum ne yana ƙoƙarin gina gida, amma yuridu an yakuna irtifa'uhu a'la min irtifa'il akhar. Makwabcinka yayi gini hawa ɗaya, sai ka ce ni sai na yi hawa biyu, kaga an koma gasa. Abinda manzon Allah yake nufi kenan, mutane za su koma gasa ta wajen gine-gine. Sai Ibn Hajar ya ce wa qad wujida al-kasiru min zalika, an samu haka ya auku. Wannan ya tabbata kenan mu'ujiza daga bakin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce duniyan nan ba za ta tashi ba sai an waye gari mutane suna gasa ta wajen gini. Sai Ibn Hajar ya ce to gashi abin yana aukuwa, wa huwa fi izdiyad, yana ta aukuwa har yanzu. Ibn Hajar ko ya daɗe da mutuwa. To ga wannan zamani fa ya za a kwatanta gini wanda Allah Maɗaukaki ya ba da dama kai tsaye a Ƙur'ani a gina shi ne masallaci. Gini na gidanka wannan larura ce, in ma babu gini ba za ka mutu ba ko? Amma in za ka yi ginin nan to kai hattara. Amma masallaci kam ya samu izinin Allah, fi buyutin azinallahu an turfa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Fi buyutin azinallahu an turfa'a, gidaje, ɗakuna waɗanda Allah ya izini a gina su, wa yuzkara fiha, a riƙa zikiri a cikinsu, ismuhu, a ringa zikirin sunansa a cikinsu, su ne masallatai. Shi ne wani malami ke cewa duk sa'ilin da kai gida to yi ƙoƙari kuma ka gina masallaci ko makaranta. Ya iya zama kafaranka in an samu kuskure ta wajen gininka. Wancan ginin ya samu izini daga ayar Ƙur'ani kai tsaye. Hadisai da dama daga bakin manzon Allah, ka duba Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, misali hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah, man bana masjidan, wanda ya gina masallacin Allah, nufinsa, niyyarsa ya samu yardan Allah Maɗaukaki, bana Allahu lahu mislahu fil janna, to Allah zai gina masa kwatankwacin wannan gini a gidan aljanna. Duk wanda ya gina masallaci saboda ya samu yardan Allah, to zai samu kwatankwacin wannan gini a cikin aljanna. Ga hadisin da yake Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 609, man bana lillahi masjidan walau ka mafhasi qatatin aw asgara, wanda ya gina masallaci ko da ƙanƙantan masallacin kamar shekan tsuntsu ne. Malamai suka ce wannan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne saboda misali na ƙanƙantan masallacin da ka gina, ba wai ana nufin ana samun masallaci wanda girmansa bai fi shekar tsuntsu ba, wato gidan tsuntsu. Manzon Allah ya ce masallaci in dai aka gina ko da ƙanƙantarsa kamar gidan tsuntsu ne, bana Allahu lahu baitan fil jannati, Allah zai gina wa mutum ɗaki a gida a cikin aljanna a dalilin haka. An samu hadisai da dama akan haka daga Sayyidina Umar da wasu sahabbai na manzon Allah. Ka duba Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 607, Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 6128. Alfahari haramun ne.
Ka yi ƙoƙari ka cire alfahari daga zuciyarka a lokacin da kake ginin gida. Abinda malamai suke nufi kenan ta wajen tsawatarwa da annabi yayi a cikin hadisansa. Yi ƙoƙari a cire alfahari, kuma wannan alfaharin illa ce ko da a ginin masallaci ne. Ko da ta wajen ginin masallaci ne, haramun ne a samu alfahari ta wajen gina shi. Kuskure ne musulmi ya riƙa yin ado wa masallaci. Me ake nufi da wannan ado? Me ake nufi da wannan ado? A waye gari ana zana jikin masallaci. Wannan ya saba karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai bayaninsa yana tafe insha Allah. Kuskure na huɗu wanda musulmai ake samu suna aikatawa, ko matashiya ta huɗu wadda ya kamata mu kiyaye ta game da ginin gida. A lokacin da ka gina gida, to yi ƙoƙari a samu duk ɗakin da ka gina fa ana kwana a ciki. Kar ka yadda ka gina gida da ɗakuna sun kai 100 kamar burgu, wasu ɗakunan ma ba a kwana a cikinsu. Wannan ya saba makarantarwar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a cikin hadisin Jabir, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2084. Annabi ya ce, firashun lirrajuli wa firashun limra'atihi wa salisu lidhaifi. Na'am, shimfiɗa guda ta mai gida, ɗayan ta matarsa, ɗayan ta baƙonsa, in so uku kenan ko? Manzon Allah ya ce wa rabi'u lishaitan, in an samu wata shimfiɗan da ba a kwana a kanta to na shaiɗan ne. A samu shimfiɗar da ba a kwana a kanta to na shaiɗan ne. Al-Imam an-Nawawi shekarunsa 750 da mutuwa yanzu, ka duba sharhin da ya ma wannan hadisin, Sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 14 shafi na 49. Ya ce malamai sun ce abin da annabi yake nufi shine ma'anahu anna ma zada alal hajati, abin da ya ɗara buƙatar ka, fattikhazuhu innama huwa lil mubahati, to riko da wannan abin kayi ne saboda alfahari wal ikhtiyar. Sannan ya ce wa ma kana bi hazihi siffa fa huwa mazmumun, duk abin da ya zama to ya ɗauki wannan siffa to abu ne wanda an kushe masa, ba shi da kyau a karantarwar Annabi Muhammad. Wa kullu mazmumin yudafu ila shaytan, dukkan wani abu mara kyau kuwa sai a jingina shi ga shaytan, li'annahu yartabihu wa yuwaswisu bihi, dan shaytan wato shi ke sa mutum ya yarda da wannan har ya sanya masa wasuwasi. Da dama kakan samu mutum yayi ginin gidajen da ba a kwana a cikinsu. Wannan kuskure ne, nan ma ya danganci alfahari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kai. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Al-Imam an-Nawawi ya ce shedan ke sanya wa mutum wasuwasi, ya ga cewa gina babban gida a yi ɗakuna da dama ko da ba a kwana a cikinsu daidai ne, domin akwai mutane da yawa da suke da sha'awan gina villa ko mansions, kaga mutum ya yi babban gini unguwa guda, kuma gidan nan daga shi sai matansa ɗaya, babu mamaki da ‘ya'yansa biyu sai kare guda, domin galibi masu yin wannan zaka samu masu ajiye karnuka ne. Amma gidan za a samu ɗaki ya kai 100, wallahi a ƙasar nan akwai su da dama. Mutum ne ya gina gida faɗin kilomita guda, shi kaɗai a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to fa in aka sami shimfiɗar da ba a kwanciya a kai, wannan shimfiɗa ta shaiɗan ce. Al-Imam Nawawi ya ce, gwargwadon buƙatar ka, babu mamaki kai mutum ne mai jama'a, kana iya samun baki 100 a rana, sai ka tara katifu guda 100, wannan kuma babu laifi, ai larura ce. Dan an samu wata rana da ba a kwana kan katifar ba, nan baka samu laifi ba. Amma haka nan kurum ka gina ɗakuna guda 100 ko kasawan haka, ɗakunan nan babu masu kwana a cikinsu. Wannan ya saba makarantarwar manzon Allah, ya danganci alfaharin da aka hana, shedan shi ke sanya wannan, inji al-Imam Nawawi. Ya ayyuhan nasu, Allah maɗaukaki ya ce, ya ku mutane, Inna wa'adallahi haqqun, ku sani alkawarin Allah fa gaskiya ne. Duniyan nan akwai ranar da za ta ƙare, duk yanda ka kai ga jin daɗinta akwai ranar da za ka batta. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kada ku yarda mai ruɗu game da Allah ya ruɗe ku. Inna shaytana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana lakum aduwwun, lalle fa shaytan gare ku maki ne, fattakhizuhu aduwwa, sai ku riƙe shi a matsayin maki. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi dai shaytan kiran mabiyansa yake yi, rundunansa, ‘yan ƙungiyansa. Ashe ba kowaye shaiɗan yake kiransa ba sai wanda ya bi shi. Allah shi kare mu daga cikin wannan mabiya, a kasancewa cikin mabiyansa. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaiɗan yana kiran ‘yan ƙungiyansa ne kawai don su zan cikin ‘yan wuta. Allah shi kare. Akwai hadisi wanda Anas bin Malik ya ruwaito. Wannan hadisi yana ba da tsoro. Shi yake nuna mana cewa al'amarin gini yana da tsanani wajen manzon Allah. Hadisin ya inganta babu shakka, yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5237, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 2830. Anas bin Malik ya ba da labari ya ce, Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kharaja, wata rana manzon Allah ya fito gashi ga sahabbai, fara'a qubbatan mushrifa, sai ya ga wani gini mai tudu. Manzon Allah bai san da wannan ginin ba, yana zuwa sai ga wata ƙubba an gina ta babba. Faƙala, manzon Allah ya ce, ma hazihi, menene wannan kuwa? Qala lahu ashabuhu, sai sahabbansa suka ce, hadhihi li fulani, ai wane ne yayi wannan gini dan karere. Rajulin min al-ansar, wani mutum ne daga cikin musulman Madina. Annabi ya ce, wannan gini na waye? Aka ce, ai na wani mutum ne daga cikin musulman Madina. Wato ba gini ne na gida haka nan annabi ya gani ba, ginin da aka yi na garari ne. Duk wanda ya zo ya ga ginin ya san gini ne na alfahari. Annabi da gani sai ya yi tambaya, aka ce, ai mai ginin ma musulmi ne. Kala Anas bin Malik ya ce, fasakata wa hamalaha fi nafsihi. Manzon Allah sai ya yi shiru, sai ya ɓoye abin a cikin ransa, bai ce masa habbai komi ba. Hatta idza jaa sahibuha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ana nan ku can jimawa sai mai gidan nan ya iso ga manzon Allah. Yusallimu alaihi fin nasi, a cikin mutane ya ce wa annabi, assalamu alaikum. A araba anhu, sai manzon Allah ya kau da kai, bai ma amsa sallamarsa ba. Ya yi sallama ga manzon Allah, annabi ya kau da kai. Sana'a zalika miraran, kuma wannan abu ya auku akai akai ba sau ɗaya ba. Hatta Arafa rajulul gababa fihi, sai da wannan mutumin ya gane dai babu shakka annabi ya yi fushi da shi. Wal i'raba anhu, annabi ya kau da kai gare shi. Abin sai ya damu wannan sahabi. Fashaka zalika ila ashabihi, ya gaya wa abokansa, ya ce musu, kai, wallahi inni la unkiru Rasulallah, ina muku rantsuwa da Allah, yanzu raina fa ta kyamaci, ta fara kyamatar manzon Allah, abin da annabi ya min ban ji daɗinsa ba. Wannan magana ta samu fassara daban-daban. Inni la unkiru Rasulallah, wasu malamai suka ce abin da yake nufi na kyamaci abin da annabi ya mun, in zo in masa sallama ya ki amsa min akai akai. Wasu malamai suka ce abin da mutumin yake nufi na fara jin kyamar annabi ta fara shiga zuciya na, kun ga shedan ya fara cin nasara akan shi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, ya wannan mutumin yake nufi, inni wato la unkiru Rasulullah, na kyamaci abin da manzon Allah ya min, ba shi manzon Allah da kansa ba. Wasu kuma suka ce abin da yake nufi na kyamaci kaina saboda abin da annabi ya aikata min. Da annabi ya ƙi amsa sallama ta, sai na fara raina kaina, na fahimci lalle akwai naƙasu ga imani na. Ko kun san dalili? Sai abokansa suka ce, na'am, lalle mun san dalili, mun ki gaya maka ne. Amma yanzu tun da ka tambaya, Ga bayani. Kharaja, wata rana ne annabi ya fito da sahabbai, fara'a qubbataka, yana fita sai ya ga qubbar da ka gina. Faraja ar-rajul ila qubbatihi, mutumin ya ce ashe wannan shine dalili? Suka ce babu shakka muna ganin alamar wannan ita ce dalili, don kuwa a lokacin da annabi ya ga wannan dan ƙareren ginin da kai, nan take ya tambaya ya ce ma hazihi, wannan kuma menene? Aka ce na wane ne. Annabi bai ƙara komi ba, tunda har aka ce naka ne kuma ga abubuwan da annabi ya dinga yi maka, akwai alamar wannan shine dalilin. Ya ce wannan shine dalili, aka ce muna ganin alamar haka. Faraja ar-rajulu ila qubbatihi, mutumin nan sai ya koma gidan, ya nemo diga da cebur fada fahadamaha, sai da ya lebur da wannan gidan baki ɗayansa. Ya fi son ya samu yardan Allah da kuma yardan Annabi Muhammad akan wannan gini da ya gina. Ashe kun ga wannan mutumin yana da imani. Anas bin Malik ya ce bai bar ginin na ba hatta sawaha bil ardi, sai da ya mai da shi lebur da ƙasa. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawmin, wata rana annabi yana fita sai ya bi ta wajen, falam yarha, bai ga ginin ba. A'a, kala sai annabi ya ce ma fa'alatul qubba, menene ginin nan yayi makansa? Kun ga annabi bai ce me wannan ginin ya aikata ma ginin, ya ce a me ginin yayi makansa, ya aka yi? Kalu suka ce shaka ilaiha sahibuha iradaka anhu, wanda ya ginin nan ya kawo kukan kau da kai da kai gare shi, in yayi maka sallama baka amsawa. Ya zo ya tambaye mu ko mun san dalili, muka bashi labari. Fa akhbarnahu, da muka gaya masa ga dalili, fa hadamaha, shine sai ya rusa. Suna gama faɗa sai annabi ya ce ama ku sani, inna kulla bina'in, dukkan wani gini, wabalun ala sahibihi, musiba ne ga wanda ya yi shi a ranar tashin kiyama, illa mala, illa mala, saifa, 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 in ji annabi Muhammad. Menene saifa? Kai mai hankali ya rage gare ka, in dai kana da hankali ka fahimci maganar manzon Allah. Dukkan gini damuwa ne ga wanda ya yi shi a ranar tashin kiyama, sai fa abin da Ibn Hajar yake cewa ma la budda minhu, abin da annabi yake nufi kenan, sai fa abin da ba makawa sai an yi. Ai ba makawa, dole ka samu gidan da zaka zauna da kai da iyalinka da ƴaƴanka, ko abin da ya zama ba makawa sai an yi, to wannan babu matsala. Amma muddin wannan bai zama larura gare ka ba, ka duba Aunul Ma'bud a mujallar na 8 shafi na 484, wannan yana zama musiba ga wanda ya gina shi a ranar tashin kiyama. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya yi sharha game da wannan hadisi a cikin Silsilatu Sahiha, mujallar na 6, juz'i na 2, shafi na 802. Ya ce wa alam, ka sani, annal murada min hadha hadis, shi wannan hadisin, wallazi qablahu, da wanda muka karanta kafin shi, wancan hadisi na farko da annabi ya ce shimfiɗa guda taka kai mai gida, shimfiɗa guda ta iyalinka, shimfiɗa guda ta baƙonka, in an samu na huɗu ba kowa to na shedan ne. Hadisi ya tabbata babu ko shakka daga annabi Muhammad. Sannan wannan hadisi kuma annabi ya ce kowane gini yana zama damuwa ga wanda ya yi shi a ranar tashin kiyama, sai fa wanda babu makawa a kansa. Sai ya ce waɗannan hadisai guda biyu, inna ma huwa sarful muslim an al-ihtimam bil bina, abin da ake nufi da tsawatarwar da annabi ya yi a cikinsu shine annabi yana son ya karkatar da hankalin musulmi an al-ihtimam bil bina, kada musulmi ya mai da himmarsa a wajen gini, wa tashyidihi fawqa hajatihi, da gina shi sama da bukatarsa. Wa inna mimma la shakka fihi, babu ko shakka, annal hajata takhtalifu, buƙata takan bambanta, bi ikhtilafi a'ilatil bani, ta bambancin dangin ko kuwa bi'a na mai yin gini din, killa wa kasara, ko iyalin shi mai gini din, ta wajen kankantan iyali da kuma yawansu. Mutumin da yake da mata huɗu da yara 25, gidan da zai gina ba ɗaya ba ne da mutumin da yake da mata ɗaya ɗa ɗaya. Sannan mutumin da yake zaune a Borno, babu mamaki yanayin ginin Borno ya bambanta da yanayin ginin Sokoto.
Amma abu ɗaya ya haɗa dukkan ginin duniya, shine alfahari. Da zaran an ce ginin alfahari, a ko'ina aka yi shi an san shi. Wannan shi ake nufi da hadisin nan. Wa man yakunu midiyafan, akwai mutumin da ya zamanto mai yawan tara baki ne, babu laifi dan yayi ɗakuna da yawa dan saukan baki. Wa man laysa kazalika, akwai wanda kuma bai samun bakin da yawa, kaga shi kuma gina ɗakuna da dama bai dace gare shi ba. Fa huwa min hadhihi alhaysiyya yaltaqi tamaman ma alhadith sahih da annabi ke cewa firashun lirrajuli wa firashun limra'atihi wa salisu lidhayfi wa rabi'u lishaitan. Allah shi samu gani. Matashiya ta biyar shine zane a jikin gini. Mun yi bayanin cewa alama ce ta tashin kiyama. In ji wa? In ji Annabi Muhammad. Ka duba Sahihul Adab al-Mufrad, hadisi na 777, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 279, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta yabni an-nasu buyutan yuwashshunaha washiyal marahil. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutane suna gina gidaje, suna maginin zane yanda ake zanen atamfa. Ka dubi atamfa yadda ake zana shi, haka za ka ga mutane suna zane a cikin gini. Jama'a, yana aukuwa a yanzu ko a'a? Hadisin Abu Huraira. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutane suna gina gidajensu na zama, su yi masa zane yanda ake zana atamfa, kai har masallatai. Wanda shine Abu Darda'i, in ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 351, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 599, yake cewa idza zawwaqtum masajidakum, in aka waye gari kuna yi wa masallatanku kwalliya, wa hallaitum masahifakum, kuna yin ado ma qur'ananku, faddamaru alaikum, lokacin musiba za ta auka muku. Sahabi manzon Allah ke faɗin wannan magana. Hatta rubutu a cikin katanga, a yi rubutu a jikin katanga ba shi da kyau a karantarwar Annabi Muhammad. Kana cewa ai ka tafi Saudiya, na gani. Na gani a Makka ko na gani a Madina ba hujja ba ne. Makka da Madina ba Allah da Annabi Muhammad ba ne. Mecece hujjar musulmi? Alkitabu was sunna. Na gani a ayar Qur'ani ko na gani a hadisin manzon Allah. Sannan ka duba bayanin Alminawi, ya mutu hijira na da shekara 1031, yanzu muna hijira shekara 1400 da ‘yan kai. Ya mutu da daɗewa. A Faidul Qadir, mujallar na farko, shafi na 658, ya ce fa zakhrafatul masajidi, a yi wa masallaci kwalliya, wa tahliyatul masahifi, a yi ƙur'ani ana zana shi ana masa ado, manhiyun anha, an hana, li'anna zalika yashghalu alqalb. In aka yi wa masallaci rubuce-rubuce a jikin kago da waye zane-zane, kai da ka zo sallah yana ɗauke hankalinka. Wa yulhi anil khushu'i wat tadabburi wal huburi ma Allah ta'ala, yana ɗauke hankali ya raba ka da tawali'u da tunanin kana gaban Allah a wannan lokacin. Wallazi alaihi yake cewa ash-shafi'iyyatu anna tazwiq al-masjidi, malamai sun ba da fahimtar su daban-daban, akwai waɗanda ke ganin makaruhi ne, wasu na ganin babu laifi. Shi da ke cewa to mazhaba ta shafi'iyya tana ganin a yi wa masallaci zane walau al-ka'aba, in ji al-imam al-Munawi, ka duba Faidul Qadir, ya ce ko da ɗakin Ka'aba ne bi zahabin wa fidda, a ce an zana da zinari da azurfa, haramun mutlaqan, haramun ne a sake. Wa bi gairihi ma yake cewa to in ba masallacin Ka'aba ba ne ko masallacin manzon Allah to makaruhi ne, amma a ce an je ga Ka'aba an yi haka bai ma dace ba. Ashe kaga a rubuce ma bai dace din ba a littafan sunna. Allah shi samu gani. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi takun shaitan. Ku yi imani, in kun yi imani to ku yi hattara, in ji Allah maɗaukaki. Kada ku bi takun shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, wanda ke bin takun shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shaitan ke umarni da alfahsha da mummunan aiki, aiki wanda shari'a ta ki shi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, in ba dan falalar Allah gare ku da rahamarsa ba, ma zaka minkum min ahadin, babu wanda zai tsarkaka a cikin ku, walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah ke tsarkake wanda ya nufi. Wallahu samiyun alim, Allah mai ji ne masani. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya sa albarka a cikin wannan haɗuwa tamu. Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa. A yi haƙuri da abin da na faɗa, gaskiya yana da yawa, don littafi guda ne, kurakuran musulmai ta sashin gini. Allah ya nufe mu da wallafa wannan littafin, kuma Allah ya nufe mu da saduwa a wani lokaci na gaba. A nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.